Yau 25 ga watan Disamba shekara ta 2023, wanda kuma ya sa'a da 12 ga watan Jumada Akir shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Sunana Yahaya Mai Lafiya. An yi jana'izar mutum takwas da 'yan bindiga suka kashe a Katsina. An yi jana'izar mutum takwas da 'yan bindiga suka kashe a wani hari da suka kai karamar hukumar Jibiya na jihar Katsina. Shaidun gani da ido sun bayyana cewa mutum huɗu sun jikkata, sannan ba a ga wasu biyu ba a harin da aka kai a ranar Lahadi da daddare. Wani mazaunin yankin ya bayyana cewa 'yan bindigar sun zo da yawa, inda suka farwa mutanen waɗanda ke kan hanyar su ta komawa gida daga ƙauyen Kokur Baban Gida zuwa ƙauyen Gayya. Mutumin ya bayyana cewa waɗanda aka kashe ba su haura shekaru 22 ba zuwa 47, kuma dukkaninsu 'yan ƙauyen Gayya ne. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar SP Abubakar Sadiq shi ma ya tabbatar da faruwar lamarin. Jibiya dai na kan iyakar Najeriya da Nijar, karamar hukumar ta kuma ta yi iyaka da ƙananan hukumomin Batsari, Kaita, Katsina, Batagarawa da kuma Zurmi. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi alƙawarin cewa zai ƙara tsananta yaƙi kan Hamas cikin kwanaki masu zuwa. Ya faɗa wa mambobin jam'iyyarsa cewa ya kai ziyara Gaza a ranar Litinin da safe kuma aikin sojojin ƙasar a can bai kusa ƙarewa ba. Kalaman nasa na zuwa ne kwanaki bayan sakataren harkokin wajen Amurka ya buƙaci Isra'ila ta sassauta hare-haren da take kaiwa Gaza. Ma'aikatar lafiya a Gaza ƙarƙashin ikon Hamas ta bayyana a ranar Litinin cewa an kashe wasu Falasɗinawa guda 20,674 a ci gaba da lugudan wuta da Isra'ila take yi. Ta ce yawancin waɗanda al'amarin ya ritsa da su mata ne da ƙananan yara. An kashe wasu mutum guda 1,200, yawancinsu fararen hula ne, lokacin da mayaƙan Hamas suka ƙaddamar da hari a faɗin iyakar Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba. Kusan 240 aka yi garkuwa da su zuwa Gaza. Isra'ila ta ce har yanzu akwai sauran mutum guda 132 waɗanda Hamas ke riƙe da su. Mr. Netanyahu ya ci alwashin tarwatsa Hamas da kuma mayar da mutanen da aka yi da kuma tarwatsa mutanen da ke hannunta zuwa gida. Yahaya Mai Lafiya, Dimokuraɗiyya TV.